To kun ga wannan shine blueprint na hukuncin musulunci akan mazinaci. Azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Wannan shine dokar Allah. Muna neman suwa za su tabbatar da wannan doka a bayan ƙasa. In kuna son zaman lafiya, a daina samun zinace-zinace, wai har ma da gidan karuwai. Abin mamaki. Malam, in akwai shari'a har a samu gidan karuwa? Wai yanzu fa mace sai ta ɗauki hotonta ta sa nambobin wayarta ta ce a neme ta. Yanzu har da dillalai na mata, kawalai. Wani an san shi kawai in kana neman mata ka zo kowace iri ne zai kawo maka. Akwai wanda zai zo ya ce bazawara kake so, budurwa kake so, har da mai nemo mata aure. Matar aure zai ɗauko ta ya kawo maka ita, kai lalata da ita. Saboda su matan aure zinan su mata ma fi illa, su ba ma ganewa ake ba. Tana ƙarƙashin auren mijinta tana zuwa tana wannan lalata. Mutum ya je ya kama gida saboda yana da wadata, ya yi ta ɗauko 'yan matan mutane yana lalata da su. A ɗauko masa wannan ya sati ɗaya sati biyu ya sallame ta, a ɗauko masa wannan ya sati ɗaya sati biyu ya sallame ta. Ga can matansa na sunna suna zaune sun yi tagumi. Allah ya isa, ba a kyauta ba. Kaga mata subhanallah sun ƙi aure. Yanzu mutum sai ya ɗauki yarinya a gari ya kai ta birni ya kama mata hotel ta yi sati biyu, 5 star hotel, kullum yana biya mata sama da dubu barkate, ta yi baccinta ta yi kwanciyarta, ya je ofis ya dawo, ya rabu da matarsa ta aure, ya tafi hotel ya je da matan banza. Ba wata doka da za ta hana shi, kuma baya tsoron kowa. Abinda ake yi kenan, sai wanda Allah ya kuɓutar. Wasu kuma talakawa ne, a cikin unguwannin talakawa suke yi matsiyata, su kuma a cikin talaucin za a yi, sai an san yadda za a samu wani ɗaki a je ana lalata da 'ya'yan mutane. Ga sha'awar zina, sha'awa ta zina, sha'awa ta lalata mata. Matan nan da kuke lalatawa 'ya'yanku ne, ƙannanku ne, 'ya'yan baffaninku ne, kuma kuma a garin kuke, a nan kuke rayuwa, a nan kuke kaza, a nan kuke kaza. Dan me yasa mutum zai sha'awa ya lalata 'yar wani?